To jama'a, ga takaitattun labaran duniya daga nan FVM Hausa International, sunana Sahura Usman. Ruwan sama mai ƙarfi ya haddasa ambaliya a sansanonin 'yan gudun hijira da kuma asibitocin wucin gadi a tsakiyar kudancin Gaza, lamarin da ya ƙara taɓarɓarar da halin jinya da kuma aikin jin kai a yankin. Rahotanni suna cewa tantuna da dama ne suka nutse a cikin ruwan, yayin da marasa lafiya ke fuskantar ƙarin haɗari sakamakon lalacewar wuraren jinya. Ababen more rayuwa da dama ne suka lalace a Gaza bayan kusan shekara 2 na katangewar Isra'ila. Mutane kusan miliyan 2.5 ne na Gaza ke ci gaba da zama 'yan gudun hijira, inda da dama ke rayuwa a cikin tantuna tsofaffi, yayin da hukumomin agaji ke gargaɗin cewa halin da suke ciki zai iya sake taɓarɓarewa zuwa gaba kaɗan. Isra'ila na shirin tsawaita lokacin wajibcin aikin soji saboda gargaɗin cewa rundunar sojan ta na fuskantar ƙarancin jami'ai saboda yaƙi da take fafatawa a lokaci guda da sassa daban-daban na duniya, ciki kuwa har da Lebanon da Gaza da kuma Iran. A yayin da yake magana da manema labarai bayan wani zaman sirri, babban hafsan sojin Isra'ila ya nuna damuwa kan cewa ƙarfin ajiyar sojoji da ake kira da reserves yana kusa da kaiwa iyaka saboda matsin lambar aiki daga fannoni da dama a lokaci guda. Wannan ne yasa ake duba wata doka za ta iya faɗaɗa wa'adin aikin soji kuma a sake fasalta dokoki domin tabbatar da isassun sojoji domin kare ƙasar ta Isra'ila. Gwamnatin Iran ta ce akalla mata 237 da kuma fiye da yara 200 ne suka rasa rayukansu sakamakon hare-haren sojin Amurka da Isra'ila a kan ƙasar. An kuma samu wannan adadin ne a cikin kwanaki 25 kawai da suka gabata. A cewar hukumomin Iran, sama da mata 4,000 da kuma ƙananan yara fiye da 1,600 ne suka jikkata. Ana dai ci gaba da nuna damuwa kan yadda fararen hula ke matuƙar shan wahala a yayin hare-haren na ƙawancin Amurka da Isra'ila akan Iran. To ana shan takaitattun labaran duniyar ne daga FVM Hausa International. To yanzu kuma sai Najeriya kan batun ilimi, inda ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasar wato ASUU ta baiwa gwamnatin tarayyar Najeriya wa'adin kwanaki 4 domin fara aiwatar da sabon tsarin albashi da aka amince da shi ga malaman jami'o'i a faɗin ƙasar. Shugaban ASUU Christopher Penuwa ya yi wannan gargaɗin ne a ranar Alhamis yayin da yake gabatar da wata lakca a jami'ar Sa'adu Zungur da ke Bauchi. Ya ce rashin bin dokar zai iya jawo zazzafan martani daga ƙungiyar. Penuwa ya bayyana cewa buƙatar wani ɓangare ne na ƙoƙarin inganta walwalar malaman jami'o'i da kuma magance matsalolin rashin albashi da suka daɗe suna faruwa, wanda ya ce hakan ya taimaka wajen haifar da taɓarɓarewar harkokin ilimi da kuma raguwar bin ƙa'idoji a fannin manyan makarantu a Najeriya. Duk da irin yarjejeniyar da aka cimma a baya dai, ikirarin na ƙungiyar ya ci gaba da zama abin tambaya a Najeriya. To yanzu kuma sai labarin wasanni, inda tawagar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta Super Eagles za ta fafata da Iran da kuma Jordan a gasar sada zumunci ta ƙasashe huɗu da za a gudanar a Turkiyya. Kocin Super Eagles ɗin na Najeriya Eric Chelle ya ce yana amfani da gasar ne domin gwada sabbin 'yan wasa da kuma sabunta tsarin tawagar. Sabbin 'yan wasan da za su fafata guda uku su ne Yirasu da kuma Philip Otele sai kuma Emmanuel Olusegun, wanda zaɓin nasu ya jawo cece kuce a tsakanin masoya ƙwallon ƙafa. Masu sharhi na cewa gasar za ta baiwa sabbin 'yan wasan damar nuna ƙwarewarsu yayin da Najeriya ke shirin shiga manyan gasa a gaba. To duka duka ƙarshen takaitattun labaran duniya kenan daga nan FVM Hausa International. A madadin Umar Abdullahi wanda ya haɗa mana sauti, a nan ni Sahura Usman ke cewa da ku a kasance lafiya daga nan FVM Hausa International.